أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعيهم إلى يوم الدين. أول المؤمنين. Wanda ya gabata mun tsaya akan adda'watu sirran namba na 14, wanda muka ji da'awa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shi ne a sirrance, sannan ya kira makusantansa da alayensa zuwa ga kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kira su zuwa ga tausasawa ga mutane, tausasawa ga waɗanda suka zamanto masu rauni. To na 15 ɗin shine awwalul mu'minin, tunda a ya ce an fara kira a sirrance, to awwalul mu'minin, farkon waɗanda suka zama mu'minai. Awwalu man amana bihi minan nisa'i Khadijatu, farkon wanda ta fara imani da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga ɓangaren mata ita ne Nana Khadija. Wa kanat ta'taqidu sidqa risalatihi, ta kasance tana ƙudurce da gaskiyan manzancinsa, lima zahara laha min al'alamati, na daga abin da ya bayyana a gare ta na daga alamomi, addallati ala nubuwati, wanda wannan alamomin take nuni akan annabtansa, mundu safaratihi ma'a khadimiha Maisara, tun tafiyan da suka yi tare da bawanta shi Maisara kenan, saboda ya dawo ya ba ta labari girgije yana masa inuwa, idan zai ɗan zaga ya yi biyan buƙata, bishiyoyi sai su taso daga cikin jijiyansu, daga tushensu, sai su zo su rufe shi, su lulluɓe shi, sai ya gama biyan buƙata sannan kowanne sai ta koma daga cikin waɗannan. To shine ta kasance hakan. Wa awwalu man amana bihi minar rijali Abu Bakrin Siddiq, farkon wanda ya fara imani da shi daga ɓangaren maza shine Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq sunansa na ainihi shine Abdullahi ibn Abi Quhafa, saboda ya zamanto cewa shine nan mai sammako, waɗansu malamai suka ce ai shi yasa ake ce mai Abubakar As-Siddiq, kuma ya kama ya hau mataki na siddiƙanci, wanda komai kawai in daga annabi ne shi ya riga ya miƙa wuya, ya yarda, babu ja, miƙawa ta yankewa gaba ɗaya, dubu bisa dubu. Wa kana sadiqahu qabla ba'thihi, ya kasance abokinsa ne kafin aikowansa. Walam ya ahad alaihi kadhiban, bai taɓa samun shi da ƙarya ba. Wa Zaidu bin Haritha, da Zaidu bin Harith. Wa kana mamlukan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance bawan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama, sai ya yanta shi. Fa taqahu, sai ya yanta shi. Wa awwalu man amana bihi min as-sibyan, kuma farko wanda ya fara imani da shi daga ɓangaren yara shine Aliyu bin Abi Talib, shine Aliyu dan Abi Talib. Wa kana rabibar Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya kasance dan roƙo ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad da'a Abu Bakr man yuhibbuhu wa yuhibbunahu, hakika Abubakar ya kira wanda yake son su, wanda yake son sa, wa yuhibbuna, kuma suke son shi. Fa ajabahu jam'un kathir, sai mutane da yawa suka amsa masa. Minhum Uthman bin Affan, daga cikin su akwai Uthman dan Affan, thalithul khulafa'ir rashidin, na uku daga cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama guda hudun nan. Wa Zubair bin al-Awwam, da Zubairu dan Awwam. Haka suka ansa kira ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadda su Sa'ad bin Abi Waqqas ma. Na gaba shine ad-da'watu jahran, kira a bayyane. Istamarrat ad-da'watu sirriya, kira a sirrance ya ci gaba thalatha sanawa, ta tsawon shekara 3. Ajaba fi athna'iha kathirun min al-ashrafi A cikin wannan tsawon shekara 3 na kira a sirrance, to mutane da dama daga cikin maɗaukaka masu daraja sun amsa kira, wal mawali da bayi. Ba'da zalika, bayan haka, umira sallallahu alaihi wa sallama bil jahri, sai aka umarci manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya bayyana da'awarsa. Bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, fasda' bima tu'mar, ka bayyana, bi ma'ana ka shelanta abin da aka umarce ka, wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai ga mushrikai, bi ma'ana duk abin da za su yi maka wanda bai dace ba ka kauda kai ga barinsu. Ba ana nufi ya kauda kai ga kiransu zuwa ga bautan Allah ba tabaraka wa ta'ala. Fasa'ida ala safa, sai ya hau dutsen Safa, wa nada qaumahu, ya kira mutanensa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana inna safa wal marwata min sha'airillah. To sai ya hau wannan dutsen, wa nada qaumahu, ya kira mutanensa. Falamma ijtama'u, yayin da suka haɗu, qala lahum, sai yake gaya musu, da ya gaya musu, hal tusaddiquna ni, shin za ku gazgata ni, fi ma ukhbirukum bi, cikin abin da zan ba ku labari? Faqalu jami'uhum, sai dukkansu suka ce na'am, eh, ma jarrabna alayka kadhiban, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba, munzu nash'atika ila al'an, tun tasowanka har zuwa yanzu. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, an qidhu anfusakum minan nar, to ku ƙare kawunanku daga barin shiga wuta. Inni nadhirun lakum, ni mai gargaɗi ne a gare ku, min azabin shadid, daga azaba wanda take mai tsanani. Faƙala lahu ammuhu Abu Talib, sai baffansa Abu Talib ya ce, tabballaka ya Muhammad, e kai canka ya Muhammad, ali hadha jama'atana, shin saboda haka ne ka tara mu? Fa anzalallahu fi haqqihi, sai Allah ya saukar a cikin haƙƙinsa suratul Lahab, suratul Lahab kenan ko? A kuma warsha ana cewa suratul mene? Haɓabi, suratul Haɗabi ai ake cewa ko? Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, hannayen Abu Lahab guda biyu sun hallaka, wa tabba, shi ma ɗin ya hallaka, har zuwa ƙarshen wannan sura. To haka zalika duk wanda ya taɓa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar mai da la'anta. Ga nan har ila yawmil qiyamati za a yi ta karanta suran nan ana la'antan shi wannan Abu Lahab ɗin. Na'am. Alhamdulillah, muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji cikin wannan littafi, ya saka mu marubuci wannan littafi da alkhairi. Abin da mun kai daidai, Allah Ubangiji ka ba mu lada, wanda yake na kuskure, Allah Ubangiji ka yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟